ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Yau 15 ga watan Shawwal, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya dace da 13 ga watan huɗu, shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 166 a cikin wannan littafi mai albarka, Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekhu Da'awatul Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahab. Idan yan uwa za su iya tunawa, mun gangara can wajen ƙarshe wajen ghazawat, bayani akan yaƙuƙukan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan littafi irin littafi na ne, za a tashi a shafi na 240 in shafi ne. Idan fasali ne kuma, faslun fi ghazwati Tabuk, fasali da ke magana akan yaƙin Tabuka. To, abu na farko, yaƙin Tabuka yana daga cikin yaƙuƙukan da suka shahara a musulunci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je. Yaƙin Tabuka yana daga cikin yaƙuƙukan da Annabi ya je a cikin matsi da tsanani da yunwa da talauci da wahala. To amma yaƙin Tabuka ba a yi ba. In na ce ba a yi ba, ina nufin ba a gwabza ba tsakanin a'da'ullah da auliya'ullah, maƙiya Allah da waliyan Allah. An dai je amma ba a yi yaƙin ba. Za ku ji labarin me ya faru. Bayanai da masu bayanai suke yi da sharhi da masu sharhi suke ta yi akan yaƙin Tabuka, an yi kaza, an yi kaza, ana bayanin jarumtakar wane, ai a lokacin wane ma ya yi kaza, ya aikata kaza, duk bai inganta ba, don ku ba a ma yaƙin ba. Ina fatan yan uwa sun fahimta. To za mu ji abin da ya tabbata a sunna, a abin da Annabi ya yi da abin da sahabbai suka yi, sai kuma mu riƙe shi a matsayin ilimi. Malam ya ce, walamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam almadinata wa dakhalat sanatu 9 ba'atha almusaddiqina ya'khuduna as-sadaqati min al-arab, فبعث عيينة إلى بني تميم، وبعث عدي بن حاتم إلى طيء وبني أسد، وبعث مالك ابن نويرة على صدقات بني حنظلة، وفرق صدقات بني سعد على رجلين، وبعث الزبرقان ابن بدر على ناحية، وقيس ابن عاصم على ناحية، وبعث العلاء ابن الحضرمي على البحرين، وبعث عليا إلى نجران. A lokacin da musulunci yake da ƙarfi kuma mutane suke bin shari'ar Allah, suka yadda su ba da hakkin Allah a kansu na zakka. To Annabi yana turawa a bi garuruka wajen masu wadata, attajirai, a karɓi zakka. Wannan aikin gwamnatin musulunci ne, ta rinka aikawa a karɓo mata zakka, katta ce za ta zauna sai an kawo. Me yasa ake tura a karɓo? Saboda halin ɗan adam, ɗabi'ar mutum, in ba a je aka ce ba ni ba, ko da lokacin bayarwan yayi, shedan yakan iya yaudare shi ya hana shi ya bayar. Sai aka ce a rinka zuwa a je a karɓo. Kuma ko yanzu gashi ana da hukumar zakka a wasu jihohi, hukumar zakka a suna, amma hukumomin zakkan ba sa yin abin da ya kamata su yi.
Ko kuma gwamnati bata ba su terms and reference da ya kamata su yi irin ofis ɗinsu ga abin da ya kamata su yi ba. A yi list ɗin attajirai masu kuɗi a rinka bin su, musamman mutane wasu sun fi yin zakka da Ramadan ko dab da Ramadan. Ma'aikatar ta yi wani aiki, ta yi wani tsari na musamman, local government, local government, a zoning ɓangarori na garuruka da masu ba da zakka ta abinci, da masu ba da zakkar shanu, da masu ba da zakkar awaki da tumaki, da masu ba da zakkar kuɗi, da masu ba da zakkar kaza, duk a bayar. Sai a shigo da shi, sai a rarraba, a rage talauci a cikin mutane. Idan kana so ka gane wannan al'umman ba ta aiki da shari'a, to kawai ka yi maganar zakkan nan. Yanzu ka taɓa ganin zakkar saniya? Ka taɓa ganin wani ya cire zakkar tumaki an kawo? Ka taɓa jin cewa wani wanda yake ƙauye ya mallaki kaza? Baka san cewa alhajin ka kai na birnin ka yakan je ya sayi raƙuma a Nijar, a Mali, a kaza, ana kiwata masa yana cinikin su, ba ka sani ba ko? Dan bai da raƙuma a nan Kano ko bai da raƙuma a nan, yana da raƙuma a can garurukan. Yawanci masu dabbobi ba sa ba da zakka. Yawanci masu dabbobi ba sa ba da zakka, amma mutanen ƙauye wasu suna ba da zakkan amfanin gona, amma a tsarin gargajiya. Suna bayarwa amma a tsari na gargajiya, ba tare da tuntuɓan malamai ba. Zakkar amfanin gona, idan ka noma duk abin da ka noma, abin da aka ce a cire mai zakka, idan ya kai kwano 300 ne yake farawa, kwano 300. Duk buhu ɗaya yana ɗaukan kwano 40. To sai ka buga 40 sau nawa ne zai baka kwano 300. To duk wanda ya noma masara, dawa, gero, maiwa, shinkafa, alkama, duka dai waɗannan abubuwan, duk wanda ya noma ya kai wannan adadi, idan noman damana ne, ruwan sama ya bugi amfanin, to zai kasa shi kashi 10 ne, sai ya ciri kashi ɗaya, sai ya bayar, ya cire hakkin Allah, shine zakka. Shi zakkan amfanin gona, wa atu haqqahu yawma hasadihi ne, ana ba da zakkarsa ranar da aka girbe, ba sai ya shekara ba, ba sai an je an kawai ranar da aka girbe sai mutum ya kiyasta. Idan ya tabbatar amfanin gonansa, masararsa ta kai kwano 300 ko tafi, to tun daga balle masarar, buhunan da ake tarawa, buhu-buhu na totuwar masaran ba a murje ta ba, to zai hada ya ga buhu 100 ne ko buhu kaza ne, duka kawai gaba ɗaya sai hada ya raba kashi 10 ya cire kashi ɗaya. Idan mai dawa ne, sai ya duba dami nawa ya samu. Idan ya yi kiyasin ya fi kwano 300 ko ya kai kwano 300, to sai ya cire kashi ɗaya, ya haɗa amfanin duka ya kasa shi kashi 10, kashi 10, sai ya cire kashi ɗaya, sai ya ba wa Allah, ya ba wa talakawa, ya ba wa mabukata. Haka yake a shinkafa, alkama, duk abin da ake zakka. To sai dai Allah ya sauwaƙe. Gashi nan dai abinci kan adawa nau ana kawowa tirela tirela har ƙasar waje ake fitarwa, amma ana cire zakkar ba a cirewa, Allahu a'lam. Magana kuɗi kuma da mun ba sai na gaya muku ba, da ana cire zakkan da kun amsa kun ce ana bayarwa, ana bayarwa. Zaka ga mutumi attajiri mai hali yana da kuɗi fiye da yadda kake tsammani, amma ba za ka iya rantsuwa da Allah yana cire zakka ba. Kuma ya kamata idan yana cire zakka, talaka wanda suke gefen su ya kamata su ba da shaida yana cire zakkan ko baya bayarwa. To yan unguwarsu ma ba za su iya cewa yana cirewa ba. To in ma mai ƙoƙarin ya cire, in ya buga ya buga, to sai ya rinka ba da zakkar a wulakance. Kaga mutum ya kira wani ya bashi 2000, 2000, ko ya bashi zakka a wannan zamanin. Zamanin da 10,000 ta zama 100,000. Zamanin da yau abin da kake sayan sa 100,000 ya koma naira miliyan 1. Akwai hankali a ciki ka ba mutum 10,000 ma ko 20,000 zakka?
To ko 50,000 ka ɗauka ka ba mutum a wannan zamanin, ka yi wani abin kirki ne. Me za ta masa? 50,000 ɗin ba lalle ta sai mai buhun masara ɗaya ba. To wannan tsarin da kuka ji wa ba'asa wa ba'asa, shi kan annabi ya fi ƙarfin mutanensa a lokacinsa, kuma imani ya sa sun yadda. Duk ya ta aikawa a je a kawo. Shugaban ƙasa mai cikakken mulki da aiki kenan, alaihi salatu wassalam. Lokacin da manzon Allah ya zo Madina sanata 90, shekara ta nawa? Ta tara, sai ku riƙe lissafin. Wa dakhalat, afwan, annabi ya zo Madina wa dakhalat sanatu 90, shekara ta tara ta shigo a lissafi, yana Madina shekara ta tara. To ya aika masu karɓan zakka cikin mutanen ƙauye, ya aika Uyainata zuwa Bani Tamim, ɗaya kenan, Adi bin Hatim zuwa Tayyi'in da Bani Asad. Waɗannan su Adi ne zai karɓi zakkarsu. Kawai da sun je cewa za su yi kuba da hakkin Allah, yana zaune za a tattaro hakkin Allah a lodo a kawo baitul mali, annabi ya rarraba sallallahu alaihi wasallam ya ba wa mabukata. Malik ibn Nuwaira shi kuma an tura shi Bani Hanzala. Zakar Bani Asad, Bani Sa'ad gaba ɗaya, zakar kabilar Bani Sa'ad gaba ɗaya an raba ta ne ga mutane guda biyu. Ka duba kabila guda zakarta aka raba wa mutane biyu kawai. Az-Zabrqan ibn Badr shi ma an tura shi wata nahiya, wani ɓangare. Qais ibn Asim ala nahiya, shi ma an tura shi wani ɓangare. Al'ala ibn al-Hadrami, Al'ala ibn al-Hadrami an tura shi Bahrain. Aliyu ibn Abi Talib shi kuma an tura shi Najran. Dukka waɗannan kowa zai tafi ya je ya karɓo hakkin Allah a kawo, a yi wa musulunci aiki, a taimaki addinin Allah. Duk mabukatan suke zuwa gurin manzon Allah neman taimako, a raba musu a basu. Duk wani abu da ya shafi addinin musulunci, daula islamiyya, da wannan kuɗi za a yi. Yau da'awarka, yau sunnarka, yau ƙungiyarka, yau karantarwarka da kake yi, a ina kake da hanyar samun kuɗi da za ka riƙe da'awar? Babu. Shi yasa da an fara rabe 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 sai ga abun ya tsaya. Ba kuɗi, al'amura kuma dole sai da kuɗi. Yanzu nan masallacin ba ya canja ma kuɗi ne aka saka. Kaga carpet, kaga sabon mumbari, kaga menene. Kuɗi bai zai yiwu ba sai da kuɗi, yan uwa. Idan masu kuɗi suka riƙe kuɗinsu, to sun cutar da kansu, sun cutar da da'awa. Kirista dai bai zai baka kuɗi ba, gwamnati kuma ba za ta ba kuɗi ba. To wa zai ba mu kuɗi? Mu ya mu da muke tare za mu tara mu taimaki addini da attajiran mu cikinmu da masu rufin asiri a cikinmu. Wannan tarbiyya ta rowa, ta ƙin ba wa addini taimako, ba abin da zai jawo mana illa ƙasƙanci da wulaƙanci. Za ku ga ba mu da ƙarfi, don duk al'ummar da ba ta da tattalin arziki to ba ta da fawa. Kuna ganin marayu a unguwarku za su yi ta mutuwa cikin maraici da wulaƙanci. Ku ga 'ya'yan marayu suna ta bol, suna ta gudu a titi, suna tsalle-tsalle, ba makarantar boko ba ta addini. Ku ga yara 'yan mata suna bin gida-gida suna neman wankin kuɗi. Yara, yarinya mace budurwa a Kano za ta zo bakin titi tana riƙe da omo tana goge gilas ɗin motan Alhaji da ƙirjinta da budurcinta. Idan ka bincika wallahi ubanta ne ya mutu, uwarta ta auri wani ya ce ba zai iya riƙe ta ba, ko kuma ba su da dangi, ba su da kowa, ko auren uwarta ne ya mutu aka koro su, kuma uban ma ya kori 'ya'yan. Ba mu da kishi, ba mu da damuwa, muna ganin ƙasƙanci a cikinmu, muna ganin tozarci, muna ganin wulaƙanci. Bara da roƙo ya yi mana yawa saboda ba a raya ruhin zakka ba. Da ana karɓan zakka ana bin talakawa unguwa unguwa, kowace unguwa ana lura da wannan tsarin, ana ragewa, to za a rage wani wulaƙancin da tozarta. 'Yan mata su girma su kai munzalin aure, Babu gadon da za a kai su aure. Yarinya ta ce ita marainiya ce, ta samu mai nema, amma ko cokali babu da za a kai ta gidan miji. Ina ubanki ya mutu, ina danginki babu, ina attajiran unguwarku ko garinku, ba wanda zai taimaka mata. Irin wannan bayanai da nake yi, wanda yake cikin abun ya fi ganewa. Kuma duk ina gaya mana wannan ne don mu sani, wallahi tallahi hakki ne akan mu muraya wannan addini ta hanyar taimakon gajiyayyu a cikinmu. Ba magana ita jan aya da hadisi ana ta fassara ba ne, akwai aiki, akwai janibin aiki jama'a. Karatu karatu ba aiki ba motsi, ana ta aya, ana ta hadisi, ana ta bayanin ilimi, ana ta warware matsaloli na karatu. Fasaha tana bayyana da ƙwarewa, amma talakawan cikinmu suna mutuwa da yunwa har yanzu da saura, ba mu ci nasara ba a cikin tafiyar tamu. Ya kamata ƙwarewar mu ta bayyana akan ya za mu tara kuɗi da za mu taimaki gajiyayyu a cikinmu. Kowane talaka yau a ƙasar nan yana murna idan watan Ramadana ya zo saboda ɗan sadaka da ake bayarwa. Amma ana gama watan Ramadana, wallahi tallahi wani baya sadaka, mai ƙoƙarin sadakar wallahi baya yin sadaka sai kuma watan Ramadana. Shi bai san falalar ya ba da shinkafa ba sai da Ramadan, saboda an ce masa ana ninka lada. Bai san falalar ya ba da kaza ba sai da Ramadan. Wani kuma bai zai bayar ba, sai dai ninki mai kuɗin ya tafi umra. Ita bugo waya, ai mun je umra. Amma kar ka manta ya tafi umra, talakawan layin unguwarsa suna kwana geron da za su dama kunu su buɗe baki ba su da shi. Na rantse muku da Allah, mutum ɗaya zai iya tafiya umra ya zuba miliyan 50 ya kashe ta. Miliyan 50 zai murƙushe ta, kuma dukkanta gaba ɗaya ba za ta wuce kilo 45 ɗin da zai auno ba, gaba ɗaya ya kashe ta. Miliyan 50 ɗin na akaram kallawa, in baka sani ba, wannan shine kuɗin hotel ɗin attajiranmu. Daga yau ɗin nan in ka tura miliyan 50 tsakanin Makka da Madina, hotel ɗin da zaka kama a azumi, na rantse da Allah sai ya cinye miliyan 50 ɗin nan tas. Kuma duk ba kusan ana yi ba, sai mutum ya dunkule sai ya tura tun yanzu, sai ya bukin a kama masa hotel da ɗaki da bidiyo a turo ma, a ce wannan ɗakin ka ne, Ramadan ta baɗi naka ne wannan, amma ya tura musu wani miliyan 50 ɗin. Nan kuma zai zo a masallacinsu ana ta fifita, babu mai a inji, galan ɗaya da za a tayar babu. Wai shi wai Allah yake nufi da wannan. A yayin da mutanen suke mutuwa ana jefa musu kullun koko a hanya. Muraya zakka, masu halin mu su rinka cirewa su bayar, wanda suka yi noma su rinka cirewa su bayar. Me amfanin zakka? Shine poverty elevation ne ai, kawar da talauci, rage raɗaɗin talauci a cikin al'umma. Wannan shine zai taimaka. Allah ya mana afuwa. To kun ji dai yanda annabi ya tura wannan ko? To bari ku ji sai ce wa fiha kanat ghazwatu Tabuk. A wannan shekara ta tara din, yanzu mun gane a shekara ta tara annabi ya sa aka yi mai, ai aka yi, Allah ya sa aka yi yaƙin Tabuka. Shekara ta tara bayan annabi ya hijira zuwa Makka, daga Makka zuwa Madina. Wa kanat fi Rajab, a watan Rajab ne, fi zamani usratin minan nas, lokacin mutane suna cikin kunci. Al-usra ba'da ma kada yazigu qulubu fariqin minhum, suna cikin matsi, talauci, rana ga ba abinci, kuma annabi ya ce a fita yaƙi. Ya za a yi? Tunda Allah ya ce ga fari wa jadbin min albiladi hina tabati simar, a lokacin 'ya'yan itace sun dan nuna a daji, to da su aka yi dan amfani ana cira. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qallama yakhruju fi ghazwatin illa kanna anha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kaɗan ne zai fita zuwa wani yaƙi face sai yayi alkunya, yayi kanna. Abinda ake nufi kanna, ya ɓadda bami, shine kanna anha. Yanzu idan annabi sallallahu alaihi wasallam zai tafi yaƙi Bici, to kanna anha, to sai in ya zo fita sai a ga ya tafi ta Wudil. Duk abokanan gaba hankalinsu zai ina, ce bari mu bi shi ta can. Ashe in ya fita ya ɓadda idan Mutane ya bata, to sai kuma ai kwana a juyo a tafi. To malam yana tafe da mutane ne masu lafiyayyun kafofi, ba mai yawo da sanda. Ni da kai magi ya kashe mana kafa da suga da maiko, ko ba ka ba ne, da tumbi rabe-rabe, ba motsa jiki, kafafuwanmu duk a mace suke. Su ko lafiyayyu ne, dan an ce za a yi wani tafiyan kafa ko wani abu babu damuwa, da haka sai a tafi. To amma illa min ghazwati Tabuk, sai dai yaƙin Tabuka, li bu'di safar wa shiddati zaman, akwai nisan tafiya ga tsananin da ake ciki a wannan zamani. Faqala zata yawmin lil Jadd bin Qais. To sai malai ya kawo magana. Wata rana manzon Allah ya kira wani da ake ce da shi Jadd bin Qais. Hal laka fi jiladi bani al-asfar? Abinda ake nufi, mutanen Rumawa suna da mata, zaka je ka je ka samo mana a cikin matan Rumawa ribatattun yaƙi. Shi wannan mutumin sai ya ce, ya Rasulallah, awa ta'adhanu li wala taftinni, kai min izini kaka fitine ni. Me yasa ya ce ai masa izini? Ai masa izini ba zai je ba. Karka fitine ni, kaka jefa ni cikin fitina. Wai annabi yake gaya wannan. Subhanallah. Fama min rajulin ashaddu ajaban bin nisa'i minni, ya ce babu wani mutum da yake da tsananin san mata irina, in ji shi. A kai shi wajen mata kyawawa, a zai fada cikin fitina. Haka ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa inni aksha in ra'aytu nisa'ahum alla asbira. Yace ni ina jin tsoron in na ga matansu ba zan iya haƙuri ba. Yana nufin zai iya yin barna, wal yazu billah. Yana faɗin wannan magana kazantacciya marar daɗi. Fa arada anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya rabu da shi. Wa qala qad azintu laka, ya ce na ma izini, shikenan ba sai ka je ba. Subhanallah. To sai Allah ya saukar da wannan ayoyi na cikin suratul Tauba akan shi. Wa minhum man yaqulu dhalli wa la taftinni ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Akan wannan Jadd bin Qais ayan nan ta sauka. Allah ya bayani ya ce daga cikin munafikai. Kun san a cikin suratul Tauba akwai wa minhum wa minhum ko? To me yasa duk in ka wa minhum wa minhum nan majority duk munafikai ake ne? Daga cikin su, daga cikin su, daga cikin su. Allah sai ta bayani daga cikin su bai kira suna ba. To wannan Jadd bin Qais yana daga cikin waɗanda Allah ya yi bayani a kansu a cikin suratul Tauba. Akwai wanda za su ce maka ka yi musu izini kar ka fitine su, irin abin da ya faɗa, eh zalli wala taftinni. Allah ce gaya masa ala fil fitnati saqatu, fil fitnati saqatu. Ai a cikin fitinar suka faɗa, ai kin zuwa yaƙin, ai kin zuwa inda annabi ya ce je ɗin nan ne cikin fitina ya faɗa. Kuma a gaya masa dan jahannama ne. Wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Kuma lalle jahannama mai kewayewa ce ga kafirai, ma'ana ƴan wuta ne su. Wa qala qaumun minal munafiqina ba'dhum li ba'd. Wasu mutane cikin munafikai sai suke zantawa a tsakaninsu, la tanfiru fil har. Wannan yaƙin yaya Muhammadu zai zo gayyato mana yaki a cikin tsananin zafin rana? Mu ba za mu fita ba, ku gaya masa zafin ranar nan ya za a yi fidda mu yaki. La tanfiru fil har. Suna bi suna kamfen wa ƴan uwansu munafikai cewa kar ku fita, zafin rana ne, kar ku fita. Annabi yana jama'a fito yaki, su kuma suna cewa la tanfiru fil har, kar ku yadda ku fita a cikin zafin rana. Allah ya saukar da wa qalu la tanfiru fil har, suna cewa kada ku fita a cikin zafin rana. Daga cikin su akwai masu cewa kar ku fita cikin zafin rana. Allah ya ce qul naru jahannama ashaddu harra, gaya musu ai wutar jahannama ai ita tafi tsananin zafi. Ba dai gudun zafi suke yi ba, ba sun ƙi su tafi yaƙin Tabuka saboda zafin rana ba. To akwai wutar jahannama, In zafi kake gudu na nan duniya, to ana maka albishir da wutan jahannama da ta ninka ta ninka ta ninka zafin duniya, wanda za a yi maka sallama da ita tun a kabarinka. Haka in an ce aikin addini, har ka ce ai akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Bala'in da Allah ya tanadar wa masu gujewa addini na wutar jahannama, wallahi wanda ka sha wahalar yanzu ka huta da wancan masifar. Allah kiyaye. To wannan wa qalu la tanfiru fil har, shi ma dai akan munafukai ne, cikin suratul Tauba ne, aya ta 81. Fa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil jihad. Annabi kawai ya rabu da su, ya ce jihadi, jihadi, a fita jihadi. Ina za a tafi? Tabuka. Wa hadda ahlal ghina ala nafaqa. Annabi ya zabura, shine hadda, ya zaburar da masu wadata akan ciyarwa. Jama'a ku lura, ashe hatta a lokacin annabi din dole ana neman taimakon masu wadata. Bayan da za a yi mai wadata ya ƙauracewa addini, bayan da za a yi masu hali su ƙauracewa masallatai, ba daidai ba ne masu hali su ƙauracewa majalisan ilimi wurin karatarwa. Ba inda za a ce su taimaki addini in banda makaranta da masallaci ba. To sai mutum in yana so ya muku tsiya sai ya ƙi zuwa makaranta, ya ƙi zuwa masallaci. Da haka wallahi malam, akwai mai kuɗin da sai shekaru bai ba da taimako ba. To wa zai ce taimakon? In talaka ne ya ma isa ya gan shi ya zuba karnuka a ƙofar gidansa da masu gadi da bindigogi a ƙofar gidansa, kai ka isa ka gan shi? To waye zai ce taimaka? Idan ofis ɗinsa ne ba a zuwa a gan shi haka kawai. To masallacin da za a yi wa'azi a ce a taimaki addini baya zuwa. Inda za a yi karatu ya ji tsoron Allah baya zuwa. Tashar da aka buɗe ana karatu in an kunna ce ake kashi kai mu Amerika da Ingila. Abba malam, ai masifar ta isa. To za ka ga malam in ka lura akwai wanda mai kuɗi ne amma ba wani taimakon da yake, ka lura fa. Amma akwai masu kuɗin da za ga da su ake hidimar addini, amma akwai wanda kwabansa baya taɓuwa, haka zai mutu a banza, ko hawan jini ya karshi, ko ciwon suga, ko ciwon kafa, ko bugun zuciya, ko heart attack, ya faɗi ya mutu ya bar kuɗi na banza. A ɗebi kuɗi bai gina masallaci ba, bai gina makaranta ba, bai taimaki uwarsa ba, bai taimaki kanwar uwarsa ba, bai taimaki kowa ba. Ranar da ya mutu zai gane lalle ya yi rayuwa mummuna. To annabi ya zaburar da masu hali su ciyar. Da haka masu halinmu idan aka zabura aka ce a taimaka, ba wani bakon abu ba ne. Duk lokacin da aka ce a taimaka, ku daina kallon wanda ya ce a taimaka din, ba shi za a bawa ba, Allah za a bawa. Addinin musulunci za a taimakawa. Har yanzu ƙasan nan, har yanzu ƙasan nan ba a daina neman taimakon za a gina masallaci ba. Wallahi malam, ƙasashe da yawa malam na Afirka, na ƙasashen musulmin nan, wallahi sun wuce wannan. Ba za ka taɓa jin wai ana neman taimako za a gina masallaci ba, sun wuce wannan. To attajiri ɗaya zai ce a bashi list ɗin masallatai 100 100 wallahi. Kar a nemi taimakon kowa, ce in za a yi wani taimakon a je a bayar a wani ɓangare. Za ka gansu da zabga zabgan masallatai kyawawa masu kyau manya. Muku cikin matsatsin masallatai, gidajenmu sun fi masallatanmu kyau. Halanka Alhaji ya fi masallacin unguwarku da kake zuwa faɗi. Baka jin kunyar Allah? Falanka wallahi ya fi masallacin unguwarku da kake sallar jam'i ko 'ya'yanka suke sallar jam'i. Gidanka ya fi islamiyyar da 'ya'yanka suke karatu. Za ka iya sayan gidajen da suke gefen masallaci, za ka iya sayan gidajen da suke gefen makaranta, ka daɗa rushewa ka faɗaɗa, don ka je wajen Allah ma alal aƙalli ka yi wani abu. Wani balarabe ya zo nan garin Kano ya ce mun ji ana Kano Kano, da larabci yake faɗa. Ya ce mun ji an ce attajirai ne masu hali, masu kaza masu kaza da sauransu. Ya ce ya duk masallatan ku a matse. Ya ce masallatai a matse? Ai masallaci ana ɗiba ne iya ganin ka zabgege da filin parking da banɗakuna da wurin wasan yara da komai da komai. Ai wuri ake ɗiba iya ganin ka. Ai masallaci. Ya ce amma masallatan ku a matse. Ya ce bayan nan na ga yawanci mutanen garin nan duk a waje suke sallah. Ko ba haka ba ne? In dai ka gana sallah a waje to akwai masallaci? Babu. Amma a gefen za ga wani zabgeggen gida na wani attajiri ya kewaye, watakila daga shi sai matarsa shi kaɗai. Amma ga ɗakuna a banza ya rufe su, a ƙofar gida kuma ana sallah.
Tunanin Malam Bahaushe kenan. Yanda kuka yi wa Allah haka zai muku. Haka duk wanda ya samu hali a cikin mu ya tsaya wa musulunci aiki. Idan an zo ɗiban filin masallaci za a bayar ko za a gina, a ɗiba iya ganinka. Mu daina tunaninmu na yau, mu yi tunanin gobe, jibi, gata, tattaɓa kunnenmu da za su zo. Babu a matsayi a takure. Masallacin juma'a malam sai ga sai an tattoshe hanyoyi an tsare, wanda ana so masallacin juma'a a yi shi zai iya ɗaukan al'umma gurin gabaki ɗaya da motocinsu da komai da komai nasu. Wallahi malam, gari guda ake ɗauka. Ya laita qaumi ya alamun. Allah gyara halinmu. Kuna tare da ni? Tayyib. Amin ya rab. Manzo Allah ya faɗa ya kwadaitar ya ce a ciyar. A lokacin fa anfaqa Usmanu 300 ba'ir bi uddatiha wa 1000 dinar. Sayyidina Usman ya ce ya Rasulullahi, na bayar da raƙumi 300. Kai, raƙumi ba, lokacin ba abu mai tsada a duniya irin raƙuma. Sai da ya lissafa ɗari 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 guda uku, ya ce duk a ɗora su, ba wai fa idan an yi a dawo mai da kayan shi ba, a'a, ya ba wa Allah. Sannan da kayan duk abin da raƙumin yake buƙata, da abincinsa na ci da sha da dawowa, da takwabin da za a hau shi, da sirdinsa, da komai da komai, ya miƙa su wa annabi. Bayan nan ya irgo kuɗi dinari 1000 ya ba wa annabi, ya ce gashi a je a yi aikin Allah. A'a, ashe hatta a lokacin manzon Allah ana kashe kuɗi, ko ba ku gane ba? A ce hatta a lokacin manzon Allah ana buƙatar taimakon addini. Ashe an cire kuɗi an ba da kuɗi. To yaya yanzu mutane za su yi tsammanin a yi da'awa ba kuɗi? Babu wannan tunanin, ba tunani ne mai kyau ba gaskiya. Haka Sayyidina Usman ya bayar, Allah tabaraka ta'ala ya ba shi lada. Daman Usman mai kuɗi ne, ɗan kasuwa ne. Kun san aikinsa? Kaya yake sayowa daga ƙasa zuwa ƙasa, odar kaya. Yana namba 3 ɗin daga a wajen annabi, daga Abubakar sai Umar sai Usman. Amma bai hana shi neman kuɗi ba. Usman ya je ya yi odar kaya, ya siyo, ya siyar, ya bayar. Da bai nema ba da zai bayar? To amma mu yau saboda daƙilewar ƙwaƙwalwa da toshewar basira, aibu ne ana ganin malamin addini a ga yana neman kuɗi. Idan ma an gano yana neman kuɗi yana wata sana'a, to abun a yaɗa shi a duniya ne a faɗa, ai wani yana neman kuɗi, yana kaza yana kaza. Jahilai masu ƙarancin fahimta da ganewa sai su mai da wannan abun aibu. Idan ka gan shi a gidan mai kuɗi kuma ka zage shi ka ce ya ji roƙo. In yayi ƙaramar murya wa ɗan siyasa kuma ka ce shi ma dai ya wulaƙanta addini. Idan kuma ya fita ya je ya nemo kuɗi sai ka ce mai son duniya ne, ashe wayo ne shi, kuɗi yake tarawa, ai sun zama masu kuɗi. To ya za yi? Ya kamata mu gyara tunaninmu. Duk wanda Allah ya hore masa, babu alaka tsakanin malamin addini ne yana da yana karantarwa akan neman sana'arsa. Kuma wannan kuɗin za a iya haɗawa a nemi aljanna da su. Yanzu kuɗin da Usman yake da shi ya canja masa matsayinsa na Sayyidina Usman. Amma wallahi yau in aka nuna maka wani malamin ka aka ce yana zuwa ƙasar waje ya yi odar kaya kawo, ka rinka gulma da shi kana suka kenan. Ai malam kai dai mutanen nan ai sun yi kuɗi, ai mutanen nan Allah dai ya sauwaƙe. Ka ji su kawai, kai dai ka ji kada ka kula abu, Allah ya sauwaƙe. To ya ake so yi? Alazi wahidin iya? Allah gyara halin mu. Da haka ina kira ga samari matasa shabab wanda za su ɗauki da'awa nan gaba. Ku yi ilimi, ku yi karatu, ku yi ikhlasi, kuma ku nemi kuɗi da gaske. Duk wanda ya samu wata hanya da zai samu rufin asirinsa da iyayensa da ƴan uwansa da almajiransa ya yi. Bukhari salaf ɗinka ne, Imamul Bukhari yana neman ilimin hadisi da neman kuɗinsa. In ya je gari sauka yake yi, ya ce wani ɗan kasuwa ne ya fi shahara da wani kasuwanci ne ya fi tafiya a garin nan, a ce kaza ne, riɗi ake saya ko gyaɗa ake saya ko kaza, ya ce ga kuɗaɗe na dinari 1000 kaza, a bani masu amana in ba su, ku je ku yi kasuwanci.
A zo duk wata shida a mun lissafi, a zo a buga mai lissafi, da shi yake cin abinci, yake ciyar da ɗalibansa. Sai Imam Bukhari. Imam Bukhari. Sai da Abubakar karkai magana, damun Usman ma ya ko kusansa ma ya isa yayi akan kuɗi. Ka duba Allah da ikonsa da ya kawo annabi, sai ya sa number 1 ɗinsa mai kuɗi Abubakar. Duk sahabbai ba wanda ya kai Abubakar kuɗi. To yanzu akwai aibu dan an ce wani malamin addini yana neman kuɗi, ko yana kwangila, ko yana sana'a? Babu wani aibu a ciki. Da ya je ya mutu da yunwa fa, da ya zo yana ta roƙon ku fa, da ya zo yana muku ƙaramar miya, ai wanda ya samu kuɗin ya taimake ku, ya taimaki kansa, ya taimaki da'awar. Ala aƙalli kai ma dai ka ɗan ji daɗi kaga malamin ka yana cikin ni'ima. Kowa ya halatta ya nemi kuɗi, amma banda malamin addini, shi ba zai nema ba. Kuma rayuwa sai da kuɗi. Dole masara kuɗi, gero kuɗi, shinkafa kuɗi, gidan haya kuɗi, motar hawa kuɗi, kuɗin mai kuɗi, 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 komai kuɗi. To waye zai ba da kuɗin? Yanzu akwai laifi mutum ya dan samu Qur'anin sa yana karantarwa kuma yana neman sana'arsa, akwai laifi? Ya za ku rinka rayuwa irin rayuwa ta marasa hankali? Mali hadar rasul ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Haka ba suke faɗa, wannan wani irin annabi ne, yana cin abinci kuma yana zuwa kasuwa. Ka ji ba kafirai da suke cewa ya za a yi annabi ya je kasuwa ya nemi kuɗi? Annabawan daɗin suna zuwa kasuwa kuma suna ci abinci yadda kowa yake ci. Laula unzila ilaihi malakun fayakuna ma'ahu nazira. In dai annabin gaskiya ne, mu ga mala'ika ma yana tare da shi, suna wa'azi a tare. To wannan gajeren tunani ne. Allah ganar da mu, Allah sa mu gane. Kuna tare da ni? Yawwa. To haka aka tafi cikin wannan yaƙi. Manzo Allah ya ce a sabon Usman ya ciri kuɗi ya bayar, ya ba da zinarai. Kai, annabi fa yayi addu'a wa Sayyidina Usman. Wallahi da annabi Usman ya ba da wani taimako, ya ce ya Allah, duk abin da Usman yayi daga baya a rayuwarsa, Allah kada ka taba shi, ya ubangiji ka bar shi, ba zai taba cutuwa ba. Ma darra Usman ma fa'ala ba'da al-yawm. Duk abin da Usman ya aikata ba zai cutar da shi ba, Allah ya yafe masa. Malam ya zuba kuɗi ya ba da taimako. Shi kan Abubakar da aka zo neman taimakon ma duka dukiyar ya ɗauko gaba ɗaya, duka ya tattare ta ya bayar, iya jarin ƙarshe ya bayar. Aka ce mai kabar wa iyalin? Ya ce Allah da annabi. Wallahi bayan ya bayar din kuma Allah ya mayar masa duk abin da ya bayar. Ya hana ya zama khalifa, ya hana ya zama mai imani. Annabi ya ce duk duniya ba wanda ya kai Abubakar imani. Law wuzina imanu Abi Bakr, da za a auna imanin sayyidina Abubakar da imanin halittu gaba ɗaya, law ju'ila imanu Abi Bakr fi kiffa, da za a ɗora imanin Abubakar a tafin hannu, imanin sauran halitta a tafin imani, ya ce wallahi la raja'a imanu Abi Bakr, ya ce wallahi imanin Abubakar sai ya fi na kowa. Kuma ya rayu ya fi kowa kuɗi a lokacin. Ashe mutum zai iya samun kuɗi kuma yana da imani, ba wani aibu a ciki. Jahili wanda bai zuwa makaranta, to dama mutane ne 'yan duniya da ba su alaka da addini, 'yan gurguzu ne 'yan duniya kuran, an mai da maganganunsu su ne daidai kawai. Duk lokacin da al'umma ta waye gari tana karɓan zance da bayanai daga bakin kullum man habba wa dabba, kowane tarkace, kowane jik and jack, kawai da ya faɗi magana an ɗauka aiki da ita, to an halaka, an taɓe. Allah ganar da mu. Sun ba da kuɗi ko ba su bayar ba? Sun bayar. Waja albaka'una wa hum sab'a. To sai kuma ga wasu bayin Allah masu kuka, su kuma suna so su ba da gudunmuwar su, malam za a tafi yaƙin Tabuka, babu kuɗi, ba su da shi. Na gaya muku a cikin talauci da matsi aka yi. Abu Usman da ya cire raƙumi 300 ya bayar. Dama malam shi fa jihadin da ake tafiya fa da karo-karo ne da taimakon juna, haka ake da'awar. Tun da Abubakar, Sayyidina Usman ya ba da wannan kuɗi, ya ba da wannan raƙuma, ya zaburi masu imanin cikinsu, amma talakawa malam sai ga sun zo suna ta kuka, mutum bakwai suna so su bayar ko suna so annabi ya taimake su a ba su abin hawa su tafi. Ba hali, za a je yaƙin amma ba abin hawa, ga nisan tafiya, ga talauci, ga babu abinci a gidaje. Waɗannan mutane su ne Salim ibn Umair na ɗaya kenan. Salim ibn Umair ya zo yana kuka bakka'una. Akwai Alabata bin Zaid, Alabata ibn Zaid na biyu kenan. Akwai Abu Laila Al-Mazini shine na uku. Akwai Amr bin Anamata, akwai Salamat bin Sakhr, Akwai na shida Al-Irbad ibn Sariya, ai an san Al-Irbad ibn Sariya. Sai na bakwai a wata riwayar Abdullahi bin Mughaffal. Waɗannan su ne bakka'una as-sab'a, wanda Allah ya ce wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan Allah yajidu ma yunfiqu ɗin nan. Sun zo wa manzon Allah suna so su ciyar, su bayar, su taimaka, kuma a ba su abin hawa su ma su je su yi yaƙin. Babu abin hawan, babu abin da za su bayar. Dama akwai talakawan. Malam ya ce yastahmiluna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa qala la ajidu ma ahmilukum alai. Suna neman annabi ya ba su dabbobin da za su hau su tafi yaƙin Tabuka. Manzo Allah ce ba da abin da zan ba ku. La ilaha illallah. Allah ne ya ce a je yaƙin Tabuka. An zo za a tafi, talauci, talauci, talauci. Annabi ya ce ba ni da abin da zan dora ku, ku yi haƙuri ku koma gida. La ajidu ma ahmilukum alai. Wala ajidu, ya ce menene? Yawa. Sai Allah ya ce faqala la ajidu ma ahmilukum alaihi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Suratul Tauba. Manzo Allah ce ba da abin da zan dora muku, zan iya dora ku akai na dabbobi ku tafi. Tawallau suka juya baya, wa a'yunum idanuwansu tafidu min ad-dam' yana tsiyayar da hawaye, hazanan suna cikin bakin ciki, Allah ya ji duma yunfiquna, ba samu abin da za su ciyar a tafi yaƙi ba. Malam kaji masu imani, idan an ce a taimaka wa addini, idan ba su da hali kuka suke yi. Ni da kai kuma an ce a taimaka ɓoyewa muke yi, matsayewa muke yi, mu ƙi mu bayar. Su kuma kuka suke ba su da abin da za su bayar, saboda sun yi imani, saboda sun yadda da taimakon addini za su shiga aljanna. Su kan sun yadda, ni da kai kuma muna shakka ne, ina jin ba aminta ba. Kana so Allah ya baka kuɗi, kana so a yi maka addu'a, kana so in ka fita ka samu, ka samu, ka samu, amma an ce a bawa Allah ba za ka iya bashi ba. Wallahi malam abun bakin ciki malam, wani iyalinsa ba baya iya ciye da su, iyalinsa baya iya ɗaukar nauyinsu. Yana da dukiya amma akwai talauci a gidansa, abin hawa babu, sutura arziki babu, ‘ya'yan talakawa kayansu ya fi kayan ‘ya'yan shi. Idan aka gaya maka a matsayinsa na attajiri mai wadata abin da ake ci a gidansa, wallahi hankalinka bai zai ɗauka ba. Matansa suna cikin uban bashi da talauci, amma fa ga babban gida. Shi kansa in ka gan shi, in ka ɗora shi a sikeli ba za ka iya sayansa da kuɗi ba, amma sai biliyoyin kuɗi ne da shi. In ya tashi odar kaya, jiragen ruwa, jiragen ruwa yake yiwa, ba wai tirela ba fa. Amma Allah ya hana shi ya kashe, kuma Allah ya hana shi ya taimaki addini. Haka zai ta bautar kuɗin, ya gama bautar su, ya gama tarawa, dare ɗaya mutuwa ya kashe shi, ya kama hanya ya tafi. Bai ci ba, nasa bai ci ba, wani bai ci ba, sai dai magada su ci. In ana baka labarin wani gadon fa ba a faɗa wala. Akwai gadon da ko faɗansa ba a yi saboda kuɗin sun yi yawa. Mala akwai gadon da sai a shekara 10 ba a gama raba shi ba, sun yi yawa. In aka ce kadarorin Alaji kawai za a raba, sai an yi shekaru ba a gama rabawa ba. Za a yi ta baku ne, abun ya yi yawa. Batta maganan kuɗaɗensa na banki, sai an gama raba na gida, sannan a zo maganan bankunansa na ƙasashen waje, sannan a zo maganan kuɗaɗensa da suke sif-sif ɗinsa na Amerika, na Ingila, na kaza, na kaza, duk wannan akwai su. Ba a zo maganan motoci, adadin motoci da yake da shi ba, ba a zo maganan kamfanoni da yake da shi ba, ba a zo maganan gonaki da yake da shi ba, ba a zo maganan, ba a zo maganan, ba a zo shiyas shiyas na banki da yake da shi ba. Wani a nan ne kake ganin sa kamar mai kuɗi, kuɗin da yake da shi a ƙasar waje ya lalime, ya dama abin da ya mallaka a nan. To duk ba damuwa ba ne, Allah ya ƙara masa wadata da taimako. Amma ciwon shi ne baya iya taimakon masallacin unguwarsu, baya iya taimakon marayun unguwarsu, kai wallahi dangin uwarsa baya iya taimaka musu. Wallahi wallahi akwai attajirai a ƙasan nan masu kuɗi sun shahara, amma yanzu nan in ka taka ɗaya biyu za ka ji an ce wani ɗan uwan wani ne. In ka gan shi wallahi yanda ka san wato wani almajiri haka yake yawo.
To me amfanin kuɗinka da 'yan uwanka ba su ji daɗi ba? To shi kuɗi kar ka roƙi Allah ya baka kuɗi, zai iya tara ma kuɗi ka kasa kashe kuɗin. Na rantse da Allah ko wanda riga baya iya saya, da ya je ya ɗaga yadi, wo kai ina wala alhaji aje wannan wani mai dan sauƙi sauƙi, amma fa yana da kuɗi a banki ya je, ba zai iya sayan rigar da zai saba malam, ba zai iya ba. Gida yalwatacce ba zai ba. Wai ka ga mutum malam yana da rufin asiri, ka je ka ga ya gina gida matsatse a takure, dan ɗakinsa a matse, an saka gado ga kujera a matse a takure, ɗakin yayansa a takure, gurin saka mota sai an yi dabara, in yayi fakin ɗin mota sai an matse a haka. Wai kuma shine mai attajirin unguwa. Ka fita daga unguwar mana, ko ka sai gida 100 ka rushe su gaba ɗaya, ka gina gidajen, ka gina gidanka. Yaushe Allah ya yassare maka zaka takura wa kanka? Ai ba daidai ba ne mutum ya matse kansa. Ba wani dalilin zan takura kaina. Ka sakata kawala ka more, Allah ne ya baka. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana ilayk. Ai wallahi mallam, Allah dai ya ba mu kuɗi, za a ga kashe kuɗi wallahi. Kul inda an muka samu kuɗi wallahi za mu kashe su iya kisa wallahi. Ha ba mallam, kai baka ce amin ba ko? To na riga na wuce gaba wallahi, na yi nisa sai kun daɗe kuna kira na, sai dai na tuno aya ko hadisi in ce to ku zo mu tafi. Allah ya rufa mana asiri. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama haka ya karɓi mutanen nan suna kuka. Allah ya jidu ma yunfiqun. Wa arsala Aba Musa ashabuhu ila rasulillah. Abu Musa ya tura mutanen su zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama liyahmilahum. Abu Musa al-Ash'ari ya ce ku je mutane na, ku je gurin manzon Allah ya baku abun hawa mu tafi yaƙin Tabuka. Fawafahu ghadban, ana zuwa aka tarar da manzon Allah yayi fushi, wayyo an yi masa wani abu ba daɗi. Faqala wallahi la ahmilukum wala ajidu ma ahmilukum alayhi. Annabi amsar da ya wasu ce wallahi ba zan dora ku ba da abin da zan dora ku akai. Kai annabi ya gama da jaraba a wannan yaƙi. Thumma atahu iblun, kaga bayan ya wannan rantsuwar yana cikin fushi, yana gamawa sai Allah Ubangiji ya turo masa, ya aiko masa da raƙuma barkatai na sadaka. Fa arsala ilayhim, ka duba wala duba annabi bayan sun juya sai ya aika ya ce a bi su da raƙuman nan a ce su zo a tafi yaƙin Tabuka, kowa ya ɗauka ya zo ya hau. Ɗazu fa ya rantsa ya ce ba zai ba su ba, yana cikin fushi. Ashe ba wai ƙin bayarwa yayi akwai ba, a'a babu ɗin, yana cikin damuwa ne. Gashi ana so za a tafi babu, wani ya ce a bashi a bashi a bashi babu, ana kawowa ya ce ku kira su, ku kira su, ku kira su, ku zo ku karɓa. Ya ce ma ana hamaltukum walakin Allah hamalakum. Allahu akbar. Ya ce ba ni ne na baku, ba ni na ɗora ku akan wannan dabbobi ba, Allah ne ya baku. Ka duba fa, ya ce Allah ne ya muku. Kamar yanzu mutum ne kai masa abin arziki ya zo yana godiya yana godiya, ka ce kaga kai Allah ne ya maka ba ni na maka ba, je ka. Allahu akbar. Tawadu'u da tauhidi. Wa inni wallahi la ahlifu ala yamin, ni wallahi ba zan taɓa yin rantsuwa ba, fa ara ghairaha khairan minha, kuma na ga abin da ya kishiyar rantsuwan shi ya fi alheri, illa kaffartu an yamini, face sai na yi kafara akan rantsuwata, wa ataitu alladhi huwa khair, kuma yanzu in aikata wanda yake shine mafi alkhairi. Hadisin Imam al-Bukhari da Muslim. Allahu akbar. Kaga wannan rantsuwar da yi, wallahi ba zan dora ku ba, ba ni da abin da zan dora muku, da Allah ya kawo wannan raƙuma. Ka san manzo Allah sai dai kafara ya ba su. Inda yana so zai ce tunda na rantse ba zan bayar ba, ba zan bayar ba, dan ko ba za ku sa ni kafara ba. Amma ya ba da doka cewa duk wanda ya yi rantsuwa ya ga kishiyar rantsuwansa shine ya fi masa alheri, to shikenan ya ajiye rantsuwarsa, ya ɗauko aikin alherin nan ya aikata, in ya so ya kafara akan rantsuwan da ya yi azuminsa guda uku. Misali, ranka ya ɓaci, ka ce wallahi ka daina zuwa gidan Indo ƙanwarka, wallahi na daina zuwa kuma na daina taimakonki Maryam yayarsa, saboda ta masa wani abu ba daidai ba. To yanzu wannan rantsuwa da ya bi ta, ya ƙi taimakon ‘yar uwarsa, ƙena zuwa gidan ‘yar uwarsa, da kuma ya kafarar rantsuwan in taimako ya zo ya bata, wanne ya fi? Ya yi kafarar rantsuwan Ya bata taimakon shi yafi. Manzo Allah ce duk wanda ya rantsuwa a cikin ku cewa ba zan aikata kaza ba, to sai kuma ya ga abin da zai aikata din shi yafi alheri, to ya zo ya aikata wannan abin, yayi kafarar rantsuwansa. Haka manzon Allah yayi sallallahu alaihi wa sallama. Allahu akbar. Wa qama rajulun fa salla min al-layli wa baka. Wani mutum ya tashi, wannan mutumin shine Ulbata ibn Zaid. Fa qama rajulun inna shine Ulbata ibn Zaid, Ulbata ibn Zaid ya tashi ya sallar dare, ya fashe da kuka. Thumma qala, ya ce Allahumma innaka amarta bil jihad, ya Allah kai umarni da jihadi, walam taj'al fi yadi rasulika ma yahmiluni alai, kuma gashi baka sanya a hannun annabinka abin da zai dora ni na dabba in je ne ba. Allah kai kace ai jihadi, kuma mun zo gurin annabi ya ba mu abun hawa da za mu tafi, tunda ba za mu iya zuwa da kafa ba, gurin yayi nisa, tafiyar watanni ne. Gashi kuma mun zo gurin annabi ka babu. Wa inni atasaddaqu ala kulli muslimin, to ni ga sadakata. Da Allah malam ka ji imani, talaka ne miskini, bayi da komai fa, dabbar da za a kai a je yaƙin bayi da ita, amma bari ka ga wai zai yi sadaka. To da me zai sadaka? Ya ilahi alamin. Yace ina yin sadaka ga dukkan musulmi bi kulli mazlamatin asabani, duk fiha, duk musulmin da ya zalunce ni, duk wanda ya zalunce ni a duniya, min malin au jasadin au irdin, ko dukiyata ko gangan jikina ko mutuncina, ya Ubangiji na bashi sadaka na yafe masa. Yau na zo ina neman dabbar sadaka da zan je yaƙi babu, to ni bari in ba da sadakan ni ma. Me sadakarsa? Ya ce ya yafe duk wanda ya cuce shi. Malam, malam, wata rana in kana so ka auna imaninka, idan Allah ya maka wani abun alheri, dama Allah yana maka abun alheri kullum, kaga wani irin tukuici zaka iya bayarwa kai kuwa Allah ya ga kayi ƙoƙari, sai ka rufe ido ka ce ya Ubangiji, duk wanda ya zalunce ni tun da nake rayuwa zuwa yau, duk wanda ya cuce ni ko mutunci na ko dukiyata ko kaza ina, Allah na yi masa sadaka na yafe mai saboda Allah. Ka shafa fatiha ka tafi kawai. Ba za ku yi kabbara ba saboda abun yana da wahala. A ba za ku yi kabbara ba, ai bai zai yi ba, yana da wahala. Wani ya ce tab, wani wani in yafe wani, habba habba, ai in dai ma na yafe wani na ma gan shi aljanna, ai ya cuce ni ai. Ya ce wallahi ba zan yafe masa ba, na rantse da Allah ba zan yafe wani, Allah ya sauwaƙe. A wannan ba wata aya da zaka bashi yafe mani. Imani ne sai ya kai wa mutum in zai iya yi sai yi. To wannan dai ya ba da sadaka. Thumma asbaha faqala aina almutasaddiqu bi hadhihi al-laila. Annabi ya ce wane ne ya sadaka a cikin wannan dare? Ha, malam shi kadai yayi wannan abu a cikin ɗakin sa yana sallah. Yaya akai annabi ya san wannan bawan Allah yayi sadaka? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha allamahu shadidul quwa. Wahayi Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya masa. Falam yaqum ahad, ko mutum ɗaya bai tashi ba. Thumma qala aina almutasaddiqu falyaqum. Wane ne yayi sadakan nan da daddare ya tashi fa? Fa qama ilaihi ar-rajulu fa akhbarahu. Wannan mutumin da ya ga annabi ya matsa sai ce kai, da ya ɓoye kansa, sai wannan mutumin ya tashi sai ce ya rasulullahi ni ne. Sai manzo Allah ya ce da shi abshir wallazi nafsu muhammadin biyadihi, albishirinka na rantse maka da wanda ran Muhammadu ke hannunsa, laqad kutibat fi zakati almutaqabbala. Wannan sadakar taka an rubuta ta cikin zakka ma, zakka da Allah ya riga ya karɓe ta, an rubuta an karɓa. Kaga bai je yaƙin ba, amma Allah ya karɓi sadakar da ya bayar kuma a sunan zakka. Waja almu'azziruna min al-a'rab liyu'zana lahum falam ya'zirhum. Sai kuma wasu masu ba da hanzari da uzuri cikin mutanen ƙauye suka zo za su ba da hanzari akan ƙin yaƙin, ƙin zuwa yaƙin Tabuka. Wato a sai annabi ya ƙi ya ba su izini. Wannan shi za mu tashi insha Allah a sati mai zuwa. Bari mu dakata a nan saboda ƙurewar lokaci. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe ina neman afuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.